Dama asiri muke so ya karya mana shi, kuma yanzu gashi ka ce.
Ai bari in gaya muku, duk shashin nan ba wanda ya isa ya karya wannan asirin.
Baba, muna so ka taimaka mana da wata hanyar da za mu iya bi a samu a karya wannan asiri.
Baba, ko nawa ne a faɗa, mu a shirye muke mu biya. Mu dai don Allah a taimaka a karya mana asirin nan.
Yara, bari in gaya muku, ɗan garin nan baya asiri ɗan garin nan ya karya. Don haka, ina ba ku shawara da ku yi wa kanku ƙiyamun laili, maza maza ku bar garin nan. In ba haka ba, taku za ta shafe ku.
Menene shawara? Kana ganin mu haƙura mu koma?
Mu koma ina? Ai ba maganar mu koma. In ka ga na koma gida, na samu makarin sihiri.
Aliyu, a ina kake tunanin za a iya samun magani? Ka ga da yadda al'amarin ya kasance. Duk ga iya inda muka shiga, kuma ga abin da ake gaya.
To me zai hana mu shiga neman shi Habib ɗin?
Aliyu, ta ina za ka fara? Wa isa ta ina ya bi? Ya za ka ga Habib?
Inna lillahi wa inna. Amma Allah ya wadaran Alhaji Kawu. Kowane tsinanne ne ya nuna masa wannan gurin ma har ya zo ya aikata wannan abu. Kana musulmi, ka dinga kiran kanka musulmi, kai wa ɗan uwanka musulmi haka.
Ni a shawarci, ina ganin addu'a kawai ita ce magani. Allah yana sanar da kai.
Shauƙin bege sinadarin ya haske fuskata. Sai haske nake, farin ciki nake inda kin kalla.
Shauƙin bege sinadarin ya haske fuskata. Sai haske nake, farin ciki nake indai ka kalla.
Tarayyar masoya kallo, kambin so na karɓa. Sallama nake, rayuwa muke ta masoya, zo duba. Idan kin riƙe na amana, so ba zan sauya ba. Rijiya ta so ruwa na yi haƙowa, jazabar so kalla.
Shauƙin bege sinadarin ya haske fuskata. Sai haske nake, farin ciki nake indai ka kalla. Soyayya na ce, kalma ce, ba zancen wasa ba. Ƙauna na riƙe har abada, ba zan canza ba. Komai in ka ce na amince, ba zan koma baya ba. Gani na da ji na kai ne, fuska ta zo kalla.
Shauƙin bege sinadarin ya haske fuskata. Sai haske nake, farin ciki nake inda kin kalla. Shi ganin ido ke sa rai shawagin so bisa hange. Na gani ina so harafi na babin bege. Bakin ciki na rai na yayi, ki tsaya da kafar ki dage. Babatun gudu, babu ja da baya, taurarin so kalli.
Shauƙin bege sinadarin ya haske fuskata. Sai haske nake, farin ciki nake indai ka kalla. Albashir nake yi ma yau, sarauta na naɗa ka, ka zamo wata, ni kwazara ce, samkar kai shakka. Zan yi tattalin ka a raina, kambun so ka damƙa, babu shamaki na yi farin ciki, haɗuwar fuska ɗai so kalla.
Shauƙin bege sinadarin ya haske fuskata. Sai haske nake, farin ciki nake inda kin kalla. A gajimare so dubar waye da ido na kalla. Yayyafi yayyafi feshi daga taga ya feso so kalla.
Na yi hamdala, na gode wa sarki jallalla, sai farin ciki ba bakin ciki, na ce alhamdulillah.
Shauƙin bege sinadarin ya haske fuskata. Sai haske nake, farin ciki nake inda kin kalla.
Shauƙin bege sinadarin
Taimaka min da Allah ki sa masa. Gaskiya na gode da taimakon da kika yi.
Ni ke da godiya, tunda ni ma ai ka taimake ni.
Amma dama ki a cikin wannan dajin kuke?
Eh, a nan nake, amma garin mu yana
Wato wani al'amari ne na Allah. Abin da ya kama wannan garin, mun zo nemo wa ɗan uwanmu wani makarin asiri da aka yi masa, kuma sai shi ya haɗu da wannan tsautsayi.
Kar ku damu, in Allah ya yarda zan kai ku gidanmu. Babana zai ba shi magani da zai samu sauƙi. Kuma zai ba ku maganin al'amarin. Allah ya yarda.
Haa jooni o wartaay, ba ta dawo ba.
Yaya zan yi to, tunda Allah shine kawai ya san halin da yaron nan take ciki ko? Kawai sai dai mu bar wa Allah, Allah ma duba mana ya kalle mu. Aminu alaikum salam. Na. Sannu da zuwa.
Wai, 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 ko heɓi mo? Boddi, a hokki o magani?
Ya sha? To bari a ƙara masa ko?
Je ki nemo masa, ke ka masa magani. Tashe shi zaune. Tashi, tashi sannu. Sannu, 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 sannu.
Sannu.
A je a kawo mishi magani, je a kawo mishi magani. Ayya, sannu. Subhanallah.
Ai ka fesar da dafin ai. Ka fesar da dafin ba matsala.
Subhanallah, subhanallah.
Jidda. Ni fa son ki nake.
Dan Allah da gaske kake yi?
Har cikin zuciyata.
To, amma ina ganin soyayya ta da kai abu ce mai wahala.
Saboda
Saboda gashi kai matafiyi ne, kuma kun zo neman magani ne a cikin garinmu. Yanzu in kun samu maganinku ka koma birni, to ni ya zan kasance?
Ki ajiye wannan a gefe. Ni amincewa ki kawai nake nema.
To amma kuma baka san da wani abu ba. Gashi nan ni 'yar ƙauye ce, kuma 'yar daji. A cikin dajin aka haife ni kuma a ciki nake rayuwa. Kuma ka zo min da wannan buƙatar taka.
Na jima da sanin haka. Hasali ma wannan dalilin shi yasa na ce ina son ki.
A sakamakon duk maganganun ku mun riga mun yi binciken da za mu yi. Kuma duk abubuwan da za a yi na karya asirin ɗan uwanku an riga an yi shi an gama. Amma sauran labari malam zai gaya muku.
Saboda haka labarin da kuka bani na asirin da aka yi wa ɗan uwanku, mun yi bincike kuma mun warware abin insha Allah. Amma akwai aikin da ni na yi kuma akwai wanda ku za ku yi. Wanne ne za ku yi? Shi ne za ku ɗauko tukunya ta ɗakin Alhaji Kawu.
Shi Baba, ya kai ka san shi?
A, ai wannan abu sirri ne. Tunda Allah ya sanar da ni, kuma kun sanar da naku, ai kuma sai in ci gaba. Saboda haka, Zan ba ku addu'o'i wanda za ku je ku ɗauko wannan tukunyar da taimakon wannan addu'ar. A ɗauki tukunya a kai ta bayan gari a fasa, da an fasa abin ko tukunyar, wannan asirin ya warware da aka wa ɗan uwanku.
Insha Allahu rabbi. A a a a, ai ba magana godiya tsakaninmu. Duk gaba ɗaya mu tattara mu gode wa Allah. Taimako Allah ne yake yin sa.
Ba don ku ba.
Mu kanmu yanzu da ba dan da taimakon ku ba, 'yar mu ai da ba mu san halin da take ciki ba. Don haka Allah shi ke haɗa mutum da mutum a ko'ina. Mun zama 'yan uwa yanzu, kun zama 'yan gida a nan gidan. Ba abun da za ku nema ku rasa. Yau mu taru mu gode wa Allah kawai.
Ba don kai ba da ba mu samu irin ba. Idan ka aikata alheri, ka dakata, za ka gan shi a gaba.
Insha Allah rabbi.
Idan ka aikata shari, ka jira, za ka gan shi a gaba.
Ko mai ne.
Ka san wani abu, Sadiq? Ni ba abin da yake tamun da hankali irin shiga ɗakin Alhaji Kawu a wannan matsala.
Haba Aliyu, ai mun yi mai wahala. Fasa tukunya fa kawai yanzu ya rage mana. Kuma abin da nake so ka sani, Salama dole ita ce za ta bamu gudunmawa gurin wannan al'amarin.
Ko?
Sosai kuwa.
Allah sarki Salma. Ina ji watan cikin ta yanzu ya shiga na shida ko?
Mala Aliyu kenan, koma dai wata nawa ne? Insha Allah gobe dai da sassafe muna Kano. Da haka koma wata nawa ne ka gani.
Allah dai ya mana jagora. Kai, ba ma wani abu ba. Yarinyar nan karka sami babba da ɗanka Jidda. Mutane su yi mana mutunci kuma ka zo ka bada.
Wai kai ɗauka kai son wasa nake mata? Ai zan dawo. Insha Allah ni shaɗi ma sai an yi shaɗi a bikina da ni da ita a bayan nan na.
Lala in ji iyamuri.
Kaga kai baka da kowa a garin nan. Ka je, ni barin je gurin ta ma mu hira sosai tun da ka ga gurin ta.
Au, habbori abin ya koma?
Kai ma ai za ka je ga matarka, bari in je ni ma ga ta.
Wannan shi da ya sanadiyar shiga ka duniya. Wannan kuma shi ya sanadiyar kashe mahaifinka. Don haka Alhaji Kawu rayuwarsa ba ta da wata amfani a duniya. Kisa ne kawai maganinsa.
Habibu!
Kaga wannan?
Eh.
Eh, da kyau.
To.
Ka riƙe ta ba da kyau.
To.
Kaga wannan?
Eh.
Duk abin da muka yi yana ciki.
To.
Da turaren da layar duk suna ciki.
To.
Kada fa ka yarda ta fashe fa.
A'a, ba zai ta fashe.
Idan ta fashe.
Eh.
Inda duk inda yake, to zai dawo.
Zai dawo?
Zai dawo. Idan kuma ya dawo kuna ido huɗu da shi. Ba ka da ido.
To boka, wannan ko in ya dawo ai asiri ya toni kenan.
Eh? A ƙwarai kuwa. Asiri ya karye.
A ai ko na zan riƙe ta da kyau, ba zan bari ta fashe ba kuwa.
A to asiri ya tonu kuma kai ka makance. Kuna ido huɗu da shi. Babu ido.
To amma ni boka, maganar da nake ni, maganar makantar nan ba za a iya canza al'amarin bai koma.
Ai canjin ta kawai kar ta fashe. Kwarai.
Ai ko ba ta fashe ba.
Yawwa.
Eh. To shikenan. To godiya nake yi. To shikenan. To.
Eh, shine kawai abu da za a yi.
To na fahimta.
An gama ai.
Eh.
Hai, amma an auna arziki wannan nurse ɗin a gaishe ta. Ya kamata dai mu saka mata da wani abu na alkhairi.
Wato wanda ya damu da kai shine har zai shiga cikin rayuwarka ya ceto ka. Ya kamata a ce a mata sakayya wacce ya kamata.
Ban fahimce ka ba.
Abin da nake nufi shine ina ganin aurenta kawai ya kamata in yi in dai har ina son ceto rayuwarta.
Aure? Kana nufin Za ka auro wata kai min kishiya, nufinka kenan?
Haka ne.
Cap ɗejan. Wallahi abin da kwa ba zai taɓa yiwuwa ba ni in dai a cikin gidan nan.
A dai wannan ne ma ki kwanta da hankalinki, wanda ki saba da zama da aboki zama, saboda bakin alƙalami ya riga ya bushe.
Haka ba zan taɓa sabo da kishiya ba wallahi. Kishiya ni za a yi wa kishiya?
An fai an gama. Ki haƙuri kawai.
Ai ina gaya miki wannan ankon ba ƙaramin kyau yayi ba. Kin ga idan na karɓi kuɗi a wurin Mubarak?
Eh. Lafiya? Safiya, wace ce wannan?
Bata kishiya ta ce.
Kishiya?
Idan kika ƙara kirana da sunan kishiya ki, wallahi sai na kwaɗa miki mari.
Ƙwarai kuwa, ke sanin kanki ne, kin san kwanan da zamu zama gida ɗaya da ke. Kuma ni aya ce a gare ki da kike ganin ke baki isa a yi, kin fi ƙarfin a yi miki kishiya.
To, aƙalla dai ni ban san me Mubarak ya gani a tattare da ke ba da yake shirin kwaso min ke a matsayin kishiyata.
Kyau ya gani. Ke sanin kanki ne, kin san da haka.
Don Allah, ya ga kyau a nan?
Oh, gashi ke ma kina kallo? Kada ki kuskura. Za ki kuskure.
Sahiba gimbiya adala.
Saurayi aƙili.
San annabi ɗaha munzali shi ke hutar da rayuwa.
San annabi ɗaha manzali shi ke huta da rayuwa.
San annabi ɗaha munzali shi ke hutar da rayuwa.
San annabi ɗaha manzali shi ke huta da rayuwa.
Farko na sanya wahidi, salati gun mujahidi, san annabi ba tararrabe, dan shi aka kage rayuwa.
Dan annabi ɗaha manzali ta zo ƙara ni dandali, hanya hasken da kyalkyali, kai ne mai yaya ɗimuwa.
Kin so san mai inda